Karen Faransa ne, karen Amurka ne. Amurka riƙe suke da ƙugun shi cap saboda ƙwaya da yayi a nan, harka ƙwaya da suka kama shi. Tsohon ɗan ƙwaya. Taw, na ce daman za mu shiga ƙahon wando guda, wannan ƙahon wando guda da shi. Na faɗi tunda na ga take-taken, kuma kwanan can su Christopher Musa suka tafi. Har na ce to abin wannan gaskiya ya kyau, saboda yanzu in ba mu haɗa kanmu ba, voila, wannan ruwa zai ci mu. To Najeriya yanzu da gwamnatin Najeriya ne ake haɗa kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, da wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, da waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko kuma saman kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu faɗakar da al'ummar mu. To, insha Allahu, yau zan yi tsokaci ne a game da wani babban al'amari da ya faru a ƙasata ta Nijar. To da na so in bari har ran Lahadi hilin Afirka mu farka sosai, na ga ya cancanta a yanzu in huto in yi tsokaci ne, saboda al'amuran da muke gani suna faruwa tsakanin Nijar da Nijeriya, abin babu kyau. Tsakanin 'yan uwa al'amura sun kai yanzu hal ana samun gashi da suna matsala ta diplomasiya tsakanin Nijar da Nijeriya, tunda ran Laraba wannan ina ga an gayyaci ita jakadiya, mataimakiyar jakada na Najeriya, wadda ministakinmu na cikin gida shine Bakari Ya'u Sangare ya gayyace ta don ta ba da amsoshin waɗansu tambayoyi a game da irin matsaltsalu da muke samu tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu 'yan uwa, wanda Turawa suna nema su ci galaba a samanmu, wanda na yi ta faɗakarwa, na yi ta zafafawa a game da wannan al'amari wanda Bola Ahmed Tinubu yake so ya jawo mu wannan bala'i, tunda ba 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan Najeriya ba za mu ce, wannan Bola Ahmed Tinubu ne. To kuma shine na ce 'yan Najeriya wajibi dole sai sun tashi sun taka mishi birki, dole sai sun tashi sun taka mishi birki. In ba haka ba, ruwan da ya ci Nijar, wallahi shi zai ci Nijeriya. Shine nake ta kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, mu tashi tsayin daka, wallahi mu tunkari Tinubu. Duk ƙaryata da suke na cewa babu zancen sojojin Faranshi, babu wane ne, ƙarya ce, ƙarya ce. Kamar yadda Talon ya yi ta yi ne Benin, yake cewa babu base militaire, to haka ne yanzu kuma aka koma da mu da Nigeria. Yanda muka yi da Benin, to haka ne Nigeria take so a koma. Kuma Turawa daman me suke so? A samu matsala. In ma ta kai mu muka rihe bododinmu da Niger da Nigeria, waye asara? Ai ba Faranshi ba ta yi asara. Faranshi ina ruwanta? Mu dai ne za mu ƙara gurfana. Ta ƙaƙa baƙaƙen mutane ba su taɓa ɗaukan darasi a game da al'amura da suka huce na bauta da muka yi, na mulkin mallaka da aka mumu, kuma har yanzu ana ci gaba da mu mulkin mallakan wannan. Mun gaza ganewa, mun gaza ganewa. To yanzu kun ga ababen da suke faruwa a kwanakin wannan a Nijar. Daga wancan ɓangare na wajen ɓangaren Benin, ta ga can ana samun matsala, ta ga ɓangaren Najeriya ana samun matsala. Kuma duka yanzu menene wannan huta da muka yi ta CEDEAO? Ai daman tun ma da jima kai ne wannan bayani, na ce to ga ababen da za su biyo baya, abin da za su yi ta mu. To yanzu tunda sun ga dai huta CEDEAO zami, Horanshi ta nemi ta ga hanyar CEDEAO ta kai mu hari. Allah bai bata nasara ba, kuma ba za ta taɓa cin nasara hal abada insha Allah. Kuma shi Tinubu sai yayi kumiya insha Allah. Kuma wallahi ba zai ba kyakkyawan ƙarshe. In dai wannan ita ce hanyar da ya ɗauka ko, to insha Allah muna ta addu'a, muna ta addu'a a saman Tinubu sai ya walakanta. In dai hal iya nema ce wai sai ya ga ya tarwatsa Nijar ko, to wallahi ba zai tarwatsa ba Nijar, shi zai tarwatse. Tsohon na jadu, wallahi shi zai tarwatse, shi zai tarwatse Tinubu. To yanzu na gani jiya a cikin RTN, daman ca ne na dakata na ga sanarwa da RTN ta yi, ko da zan huto in yi wani tsokaci sai in na ga su 'yan CNSP sun huto an yi bayani, mu san abin da yake faruwa, duk da ina da labarai da dama na ƙasa na Nigeria abin da yake faruwa. Na ce muku bincike nake, kuma na san 'yan Najeriya da yawa.
Duk labarai da na cewa jita-jita sojojin horon shi sun zo da sauransu, mutane suna ƙaryata, suna cewa a ba na horon shi ba ne, ba na waye, kaza kaza. To yanzu wannan base da suke nema su yi, wanda kun gani a cikin shi jawabin da darakta na RTN yayi, ya ce a frontière kinmu suke nema su sa les bases militaires là. Kuma akwai mutane na wa'annan guraren wanda da yawa ina sa investigation kina na personnel, muna da connaissance da yawa wanda suna ba mu rahotanni abubuwan da suke faruwa, guraren da ake abubuwan ake zawa a bayyana mu. To akwai ababen da in an gaya maka ba za ka huto ba ka faɗe su, ko irin waɗanda suka faɗa maka abin wanda ba za su maka ƙarya ba, wanda suke gaya mun ba ƙarya ba za su muni. Kuma na yarda da maganganunsu da suke faɗi. Shi yasa shekaran jiya na huto ne bayani a game da cewa wannan ƙaryatawa da babban jami'i wannan gashi da suna sojoji na Najeriya ya fito yake cewa a wane ne, a ba haka ba ne, kaza kaza ne. Kuma gashi a jawabin da aka tambaye shi iya cewa za su zo su kawo kayan aiki ne da waye kaza kaza, su wane ne? Wayan suke a wai ba sojojin horon shi ba ne, waye kaza kaza ne waye. Wannan duk ƙaryata da ake yi ba za ta yi tasiri ba. Mutane waɗanda suke can da yawa waɗanda sun san al'amuran da suke faruwa, mu su suke ba mu labari. Kuma da na tura muku bayani na Dr. Mahadi da ya yi duka abubuwan da ya faɗa, kafin shi Profesa Yusuf Usman ya yi bayani, kuma a nan na yi fashin baki a game da maganganun da ya yi. Duk gashi muna da labari. Najeriya wannan, na san Najeriya kamar yadda na san Nijar fa. Najeriya a can na yi karatu, kuma na san Najeriya da kyau. Ina da ƴan uwana a Najeriya, akwai kakannuna a Najeriya, akwai Najeriya da Nijar ɗaya ce, amma a yanzu Turawan nan sun ci nasara, wanda za ka samu har daga cikin 'yan Najeriya diya 'yan arewa ma abubuwan bai dame su ba. Waɗansu gani suke a kawai wani kishi ne na a kaza kaza, su ma ƙasar ce kaza kaza. In aka zo aka tarwatsa Nijar, Najeriya ta tarwatse, arewacin Najeriya ta ƙare. Ku 'yan arewa za ku zama bayu ne na 'yan kudu da 'yan a yanzu ma kaka ake. A yanzu ma kaka ake, ya aka ta kaka aka kashe arewa sakamakon ba mu da jagoranci a arewa. A waiwayi baya a lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, a mutane da suka tashi 'yan gwagwarmaya a Najeriya ta tsaya, a su Aminu Kano, a to waɗannan duka wanda suka yi tsayen waɗannan a yau su ne 'yan arewacin Najeriya suka cuta. Ha, su Sa'adu Zungur, waɗanda suka yi tsaye tsayin daka, 'yan gwagwarmaya mazan jiya. To amma a yau kash su suka yi karamci a arewacin Najeriya. Yo kai ma Nijar hari, ai arewacin Najeriya ne za a tarwatsa. Arewacin Najeriya kuma tuni an gama tarwatsa shi shekara kusan 10 sha nawa. Ana nan ana kashe 'yan arewa. Ana kashe su kamar kiyasu. An bar su cikin talauci, an bar su cikin kaskanci iri-iri ta ga kowane fanni. Kuma mutane suna nan a zamni. A rasa yadda za a yi. Tinubun wannan kuma 'yan arewa su suka kawo shi, kuma ga sakamakon da yake musu. Ga sakamakon da yake musu. To yanzu kun ji abin da RTN ta faɗi. Wannan yunkuri na su kawo hargitsi a Nijar ba su daina shi ba. Iya nan har yanzu. Daga sai da yawo shi Tinubu kwangilar da aka bashi. Contract ne aka yi da shi aka kashi mulki a Najeriya. Da aka kashi kuma mulki a Najeriya, waɗannan bukatun kuma su ne suka sa shi gaba, dole sai ka biya su. Tinubu iya da case da Amurka. DEA ta Amurka suna neman shi da CIA duka iya da case, amma yanzu sun ce tunda iya biya musu waɗansu bukatu za su ƙyale shi. Kenan in ya ki biya musu bukatun za su kama shi, ko za su wannan kin shi, za su mishi tona asiri iri iri. Shi yasa suka yi shiru a nan, haka suka hodi. Eh, nan ga Amurka haka suka hodi, suka ce a akwai bukatu da Tinubu yake biya musu. Département d'État Américain haka suka hodi. Ku je a bisa yanar gizo, a wannan bayanin iya nan da nake hodi. A bisa kan Tinubu, ku sa a bisa kan YouTube da shi da Amurka kakane za ku gani. Département d'État da aka tambaye su suka ce a iya biya musu wa'insu bukatu. Nami na ya samu ya tarwatsa IS, saboda an kore su daga guraren nan. Macron wannan tahe-tahe da yake yi duka wannan abubuwan ne, stratagem kin da ake kulla ne, makircin da ake kulla ne dan a zo a ga an tarwatsa Niger, an tarwatsa IS.
Abin da suke yi kenan. Yanzu gashi kun ga shekaran jiya aka je aka fasa mu bututu na mai. Kuma yanzu a jiya ne shi ma na gani an sa shi a cikin RTN kin ne na gani ko a wannan an sa akwai 'yan ta'adda ko yau da safe ne ko jiya akan hanya ta gashi da suna Burkina Faso, an ɗauko kaya na ayari daga porkin Lome za a zo da su. 'Yan ta'adda suka je suka ƙona waɗannan duka kaya da aka kawo na haja na abinci, duka suka ƙona su. Menene yanzu? Duk wannan horon shi ce take wannan abubuwa. Horon shi ita ke ta wannan abubuwa kuma da hannun 'yan Afirikan. Ba nasarin ba ne za su zo, mu ne za mu tarwatsa kanmu. Shi yasa nace 'yan Afirka, duk abin da aka ce ma ɗan Afirka, bature ce kai kawai ya sun ɗauke mu dabbobin haka ne. Mu da kanmu ne muke tarwatsa kanmu saboda baƙin ciki da ya ma baƙin mutum yawa. Baƙin cikin mu shekai mu har muka yi esclavage, aka yi colonize mu. Kuma a yanzu hakan ga gashi nan wannan recolonisation kin ita ce suke nan suke mu. Amma har yanzu baƙaƙe mun gaza ganewa. To shine a abin da ita RTN ta wallafa na cewa Najeriya har yanzu ba su daina ba wannan projet kin nasu na déstabilisation, ils n'ont pas renoncé à leur projet, à ce plan macabre de la France via la CEDEAO ou bien maintenant via Tinubu. Wannan yunkuri na su kamun hargitsin wannan ba su daina shi ba. Kuma ai dama a kullum na ce muku yaƙi bai ƙare ba, yaƙi a yanzu ne ma muka fara shi. Wayan sai su ce Adami, na san turawan nan, na san sharrin su ne, cikin ƙasashen su nake anan, na san yadda suke. Shi yasa yanzu a daddafa ma nace dole sai na huto, tunda wannan abin ni na ɗauke shi ibada ce, jihadi ne muke yi. Duk abin da muka ga zai cuce mu dole za mu huto mu yi bayani, mu faɗakar da 'yan ƙasar mu kasi barci, su tashi tsayin daka. Kuma 'yan Najeriya, 'yan arewa, 'yan uwana, nake kiran ku, ku tashi tsayin daka da malamanku da dattijawanku da duka tsahin 'yan gwagwarmaya na Najeriya. Ku tashi. Tinubu iya so ya tarwatsa Najeriya ne, arewacin Najeriya iya so tarwatsa shi. To wannan gashi nan les bases militaires da suke so su dora, wanda gashi nan an ce guda a Gigani, guda a Gidan Kata. Gigani da Gidan Kata duka wajen birnin Kebbin nan da Sokoto. To sojojin na Faransa an ce suna Maiduguri, a majiyar da muka ji ana jita-jita ana cewa eh suna Maiduguri. Kuma daga Maiduguri, kamar yanda shahi na X na shi gashi da suna Mahadi yasa ya ce daga nan ga yunkurin da suke yi. Shi ma ai bincike je yi, ai ba haka bane kawai je wallafa shi a bisa kan Twitter. Irin wannan abin ai ba haka bane kawai baka yi bincike ba za ka je ka wallafa shi a bisa kan gashi da suna X. In kama a ce mutum ne wanda an san ka, fitaccen mutum ne, an san ka, shi fitacce ne, an san shi, ba haka ba kawai za ka je ka wallafa abu. A kuma haka da Professor Yusuf Usman ya faɗi, ya ce gashi nan abubuwan da suke nan suke yi shi Tinubu. To yanzu dai kun shi suna so wannan base militaire kin sojoji wanda aka kora daga Chadi su ne ake yunkuri a maido su nan arewaci na Najeriya da Maiduguri. Nan ake so duka a maido su. In ya so a je a yi ta ba Nijar matsala da Nijar da Chadi, tunda yanzu Chadi ta huta ko, to da Chadi da Nijar dukansu yanzu su ma duka matsalar ne za su yi ta basu. Kuma yanzu tunda sun ce 6 mois na délai, wannan 6 mois kin kamar wani tarko ne, kamar suna so kafin wannan wa'adin ya cika kuma su ga sun tarwatsa wa'annan ƙasashe na AES, kuma ba za su ci nasara ba, sai sun walakanta insha Allah. Bi iznillahi ta'ala, wallahi ba za su ci nasara ba. Ba kwana ba za mu yi mu. Kuma Allah iya tare da mai gaskiya. Duk wanda ya dogara ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah, to insha Allah shi zai ci nasara. Tinubu karan Faransa ne, karan Amurka ne. Amurka riƙe suke da kugun shi cap saboda ƙwaya da yayi a nan, harka ƙwaya da suka kama shi, tsohon ɗan ƙwaya. Taw na ce daman za mu shiga kahol guda, wannan kahol guda da shi na hudi, tunda na ga take-taken. Kuma kwanan can su Christopher Musa suka ta yi, har na ce to abin wannan gaskiya ya kyau, saboda yanzu in bamu haɗa kanmu ba, voila, wannan ruwa zai ci mu. To Najeriya yanzu da gwamnatin Najeriya ne ake haɗa kai ake ta'addancin wannan. Shi yasa ta'addanci yake ƙariya a Najeriya. Kuma tunda naga Tinubun ya fara wannan abun na horon shi, nace to ko wannan zuwa da Christopher Musa suka yi, shikenan kawai wannan abun ma mu maida shi da kote. Ba za mu taɓa ba zuwa mu je mu yi yaƙin ta'addanci tare da munafukai waɗanda mun san kuma su ne ma ake a kawo mu Gashi da suna matsala. Shi Christopher ba zan yi condemning kin shi ba directly, saboda shi order ne ake bashi ya executing kin order. Tinubun dai shine Christopher, abinda Tinubu ya ce mishi shine zai je yi. To soji dama haka ne kawai, shi soji za a bashi order ne, in ya so shi kuma kawai ya bi order da aka ce ya bi, shine soji. To wannan shine Najeriya, abubuwan da Tinubu yake nema ya ma Niger ko kenan ga mata. Kenan tun na sai da yawo ma duk malaman da suka tashi suka je suka mishi nasiha banza ne, bai ji ba. Malaman wanda su suka yi tsayin daka aka zaɓe shi bai ji ba, tun da ya ce in kun san wata ba ku san wata ba, da zai ta yi makuran zai ce to tun da dai waɗannan ƴan uwan juna ne, ya ce, "Hey, these Hausa people is very complicated, so maybe we can try another way to see how we can just hurt them." Haka zai faɗi. Eh, waɗannan Hausawan kansa a haɗe yake, to amma dole mu bi ta ga wata hanya, in ma ba ta ga sai yawo kin ba. Eh, so maybe you can deploy your army. Yeah, we can see. Eh, ya iya kawo sojojin shi, in ya so a je a kawo matsala. To haka ne Tinubu zai faɗi, tunda tsohon najadi ne, tsohon najadi ne. Eh, tsohon najadi ne. Abin da ma 'yan arewa ya musu rawa, ya je ya musu rawa ta Yarabawa. Oke, ya ce daman lokacin shi ne, shi yasa ba wani program da ya kawo musu, suka je suka zaɓe shi. Mutanen mu kenan, mutanen mu kenan. Kai zaka tausaya musu, amma su ba su tausaya ma kansu. A wani lokaci yanzu da nake irin wannan fashin bakin, wannan sai ka samu dan arewan ma sai ya zage ka, ya ce a ai kaza kaza. To ni dan Najeriya ne, kakannuna a yanzu haka akwai su a Najeriya. Ka kama mini Zariyan nan, Kaduna ne, Bauchi ne, ina ne, duka ina da ƴan uwa, kakanni na suna can. Akwai wanda an aihe su a can ma basu mata ko Nijar ba, kuma sun mutu. Kuma akwai waɗanda suna zuwa suna zauwa, kuma muna zuwa. To amma a yanzu an samu mu a ƙwaƙwalwa wai a ha'arka a dangantaka kaza. Nijar da Najeriya ƴan uwan jini ne, ƴan uwan jini ne. Kafin a zo a yi wannan Conférence de Berlin, kullum ina nanata, paske aka ce nanata abu iya sa ya tsaya ƙwallon mutum, la répétition est pédagogique. Shi yasa ake nanata ma mutanen mu. Mutanen mu kasan in ya kama a gaya musu so 1000, wani sai ka gaya mishi so 1000 abin zai tsaya a kwakwalwar shi. Aka zo aka ciccira aka ce a wancan Niger ce, wannan Nigeria ne, kasa guda, empire guda miki. Su Hausa bakwai, banza bakwai da kaza da kaza, haka suke da. Ba za ka ce ba zan tayi Najeriya, sai dai zan tayi guri kaza, zan tayi daga Damagaran zan tayi Kano, ko kuma daga Maradi zan tayi Jibiya, zan tayi ina ne daga wannan. Haka ne, babu wani zancen a ce zan tayi gari kaza. Da empire ne gare mu, empire ne gare mu. Eh, addinin duka kuma da yazo daga Niger kin ya fara wannan kin. Usman dan Fodiyan da ya je jihadin da ake cewa jihadi na Shehu Usman dan Fodiyo, dan Maradi ne, Marata aka aike shi. A Niger ya karatu, Agadas, malamin shi Malam Jibril ya koya mishi Agadas da take cike da ɗimbin tarihi. Agadas kin nan, l'Empire Ottoman da ya zo, dola ta musulunci hera ta zo nan Agadas. A nan daga nan suka ɗauko addinin kuma aka fara yaɗa shi Agadas kin nan. Taw. Don haka wallahi 'yan arewa mu shiga cikin taitayin mu, mu shiga cikin taitayin mu. Su wa'annan yanzu tun da mun kore su, yanzu politique du chaos ne za su mu kwaran shi, tunda ta rasa yadda za ta yi kenan. Yanzu duk wani abu kenan yanzu sai in guerre za su mu ta ko ina, sai sun yaƙe mu. Yanzu kamar yanzu wannan le fait que aje a hausa mu wannan bututu da saura kenan, guerre économique ne da saura. Suna so ne su kai CNSP hal ƙasa, wanda suna so su tada an aka gaza yin wa'ansu abubuwa, 'yan ƙasa su tashi. 'Yan ƙasar Nijar kansu a haɗe yake. 'Yan ƙasar Nijar in mutuwa za su yi da yunwa, wallahi tun da suka tashi da wannan révolution, wallahi sai mun kai gaci. 'Yan Nijar, ina jinjina muku, sai mun kai gaci. Ko yunwa za ta kashe mu, insha Allah za mu yi ƙoƙari sai mun kai gaci wannan révolution kin. Horon shi ta yi, kuma mu ma muna yi. Kuma Tinubu ba zai kai labari ba, Tinubu ba zai kai labari ba. Kuma yanzu da waɗanda suke aka kore su, wanda aka musu juyin mulki a Nijar, suka tafi suka nemi mafaka a Nigeria, Nigeria ta ba su mafaka. Tinubu kuma hallo da su yake aiki, su suke ba shi duka waɗansu abin ne ya waɗansu.